Ta hanyar 'yancin ɗan adam, suna riƙe wannan. Ta hanyar democracy, biyu kenan. Ta hanyar media, kaga media kayan jihadi ne a yau. Na uku, ta hanyar tattalin arziki. Na hudu, ta hanyar abin da suke kira sultanul qanun, rule of law. To cikin abin da suke bi na shida, suna amfani da hanyar ilimi, karanta. In sun fito da wani shiri mai suna Agile, kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da Agile akai. Ka san menene ma'ana Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girl Initiative for Learning and Empowerment, Agile. Ai kaga hanyoyin da kafiran duniya ke bi su yaƙi musulmi hanyoyi guda biyar ne. Ta hanyar 'yancin ɗan adam, suna riƙe wannan. Ta hanyar democracy, biyu kenan. Ta hanyar media, kaga media kayan jihadi ne a yau. Na uku, ta hanyar tattalin arziki. Na hudu, ta hanyar abin da suke kira sultanul qanun, rule of law. To cikin abin da suke bi na shida, suna amfani da hanyar ilimi, karanta. In sun fito da wani shiri mai suna Agile, kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da Agile akai. Ka san menene ma'ana Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girl Initiative for Learning and Empowerment, Agile. Ai kaga daga agility ne, acronym ne ai misali. Ma'ana muna bukatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19, su kaɗai muke bukata. Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1, na karanta. Suka ce abin da muke bukata, yaran da ke arewa musamman, mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu, ta yadda uba bai sai ce da ɗan shi, "Ke sa hijabi" ba, ce, "Baba, I am free." Ah, abin da suke nufi. Kuma suka ce za mu ɗauki jihohi guda bakwai, suna kiransu implementing states. Dole mu faɗa don mun sani, mun karanta, in ba ka mun ci amana ilimi. Mu dai aikin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ba ni na faɗa ba, in ji mawaƙin Hausa ne. Ba za mu yi dariyan ba. Da suka tashi zaɓen jihohi da za su gwada wannan tsiyar, ɗan tsiya ce, sai suka zaɓi jihohi guda bakwai cikin jihohin Najeriya 36. Guda bakwai ɗin nan duk shida arewa ne, duk shida arewa. Suka zaɓo jihohi guda hudu daga mu namu yankin Northwest, arewa maso yamma. Jihohi masu ka ka guda hudu: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi. Suka ɗauki jiha ɗaya daga North East, Borno. Kaga biyar kenan. Suka ɗauki ɗaya a North Central, Plateau. Ai duk arewa ce. Suka ɗauki ɗaya a West, South West, Ekiti. Babu ɗaya a South West, ƙasan Yamurai, Anambra, Enugu, Ebonyi, babu. Babu ɗaya a South South, ƙasar Ijo, ƙasar Amanyanabo, Rivers, Cross River, da wace ce ɗayan ne ga sunan. Babu. Tambayar da muke muku masu Agile, ku ba mu amsa. Me dalilin zaɓo jihohin nan arewa kawai? Me dalili? Kuma me kuke nufi da ƙwatuwar daga takunkumin addini? Kila kai da aka ɗauke ka kana samun yan kuɗin cefa ne, ka ce, "Oh malam, don Allah kar ku tsananta, ai suna za su taimaka mana." Ai maso kayan gafi ka dabara. Ba Yahude in yana son ya gama da kai, sai ya zo maka da alkhairi, quote and unquote, guda 10, amma sharri ƙwaya ɗaya ɗin yake nufi. Halawa ce ka ba yaro, amma halawar cikin ta guba ne, sai ka lulluɓe halawar da ainihin guba. Guban na ciki, yaro na tanda. Na'am, in ya gama tsotsa zaƙin, hina idin taqa'ul baliya. Haka suke mana. Kuma da yake mana muna fama da talauci, kuma ne gami wallahi malam sun yi nisa, musamman a nan Borno. Ba na ce laifi ba ne, dan suna gyara makarantu, gaskiya ne. Yarinya za mu baki kuɗi ki je ki karatu a Oxford, a Yale, ko da a Harvard, a Massachusetts, ko a Princeton, a Sorbonne misali, manya-manyan jami'i da ake ji su a duniya. Amma Amma ubanki bai sai da ke kala ba. To wace tarbiyya ce wannan? To dole ne al'umman mu ba.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi. A yan uwana, abin nan ne in ba da haƙuri saboda na sanar cewa ƙarfe 9:30 zan yi program, kuma a tsarin da na yi na program ɗin na so in buɗe layin waya har guda uku. Ɗaya saboda mutanen da ke waje saboda WhatsApp, biyu kuma saboda waɗanda suke gida Najeriya su kira. So muna da hanya guda biyu da muke gabatar da program. Akwai tsarin da ake ce mata StreamYard. Ita StreamYard ita ce take ba mu dama idan muna so mu ɗora wasu bidiyoyi kai tsaye, ba mu kunna ba haka a ji sautin ko a mu kara wata wayar. So sai ya zamanto ko da na hau kwana biyu ban hau ba, sun yi upgrading ɗinta, sun ƙaƙara wasu abubuwan da ya sa garin ƙoƙarin shanyo kan wasu abubuwa har lokaci ya ja. Shi yasa sai aka ga ban fara yin program ɗin ba lokacin da na tsara na ce zan yi wato program ɗin. Abu na biyu, in aka lura wannan na hau ta Facebook Live ne, to akwai ta StreamYard, akwai kuma ta Facebook Live. Yanzu nan ta Facebook na hau don in sanar da mutane cewa insha Allahu zan bari da daddare kaman ƙarfe 9:30 zan yi program ɗin nan, sannan kuma zan buɗe layin waya don mutane su kira su fahimci yadda al'amura suke. So ni abin da na sani dangane da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na wanda ya san bayi kowa da kowa, duk lokacin da Allah ya ce na maƙiyinka ne, kai taka tsantsan da shi. So yana ganin akwai wauta da hauka da rashin hankali a duk kuma sanda maƙiyinka zai kawo maka abu, sannan ka rufe ido ka karɓi abun ba tare da taka tsantsan ba. Allah da ya ce inna shaitana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa, shaiɗan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙi. Ba ran da shaiɗan zai dawo ya zama masoyinka. Kuma kamar yadda aka sani, balma hasali maƙiyinka wani lokacin yana so ya kama ka, sai idan ya bi wata hanya ta abin da kake so kamar taimako ne, sannan yake iya amfani da shi. Misali, mu ɗauki shaiɗan shi kansa da Allah ya ce wa Annabi Adamu maƙiyi ne. Kun ga ai bai iya samun nasara wajen sakko da Annabi Adamu daga aljanna ba sai da ya biyo masa hanya da sunan nasiha, kuma a wajen nasihar in rantse masa da Allah ya ce wallahi nasiha yake masa, a daidai lokacin da Allah ya ce masa inna hada aduwwun laka, wannan maƙiyinka ne, wa zaujika, sannan maƙiyin matarka ne. Amma ya je zagayo ta bayan gida cewa nasiha yake mai. Da wannan nasihar ne abin da Allah ya ce kada ya ci, Allah ya sako da shi daga aljanna. Ashe wannan abin yana da asali dama. Mutum ko maƙiyinka ne, ba kasafai yake fito maka gaba da gaba ba hoha ya nuna maka ƙiyayyarka zai yi, wa ma yakan biyo maka da niyyar kaman taimako zai baka, gudunmawa zai baka, nasiha yake maka, zai maka abin da ya kamata. To da wannan abin ne zai kai ka ga inda yake so ya kai. Misali na biyu, ku tambayi mafi yawancin mata, za su fi gane wannan misalin a yanzu. Da yawa daga cikin matan da namiji yake so ya kai zuwa ga mutuncinsu ya wargaza rayuwarsu, za ku ga cewa karan farko akan fara mata da mu'amala mai kyau da kyautatawa da ɗaukar responsibility ɗinta na rayuwa, daga siya mata waya, ba ta kuɗin kashewa, kai ta ina ne, yi mata duk abin da take so. Sai an riga an saba mata da wata irin rayuwa da in ta janye ma rayuwar zai bayyana a jikinta cewa yanzu tana da problem na rayuwar da kowa ya gane cewa wance fa daɗin da take ji a da, yanzu ka yanayi na rayuwa ya canza, ba ta cikin wannan jin daɗin. So sai a zo mata da buƙata. To a lokacin da yawa sukan haƙura su zartar da buƙatar da aka zo musu da ita da su koma ma rayuwar da suka baro a baya. Dukkan mata sun san abin da nake nufi kuma sun gane, kuma ku tambaye su, mafi yawanci wannan shine tarkon da maza ke musu, da sunan za su taimake su, da sunan jin kai, da sunan ba su gudunmawa. Sai sun ci iya wuya, sannan daga ƙarshe a gittawa mace buƙatar da ba ta iya tsallake ma wannan buƙatar.
Wannan shine. Saboda haka wannan shirin na ajal ɗin nan da ake magana wanda aka ɗauko, muna so al'umma ta sani. Ni akwai wanda ya zo ya same ni har gida ya faɗa min, kuma jami'in tsaro ne, ta lallai wannan abin akwai matsala a ciki. Sannan mun san ko suwaye matsalar. Ina ganin wani sakare yana magana yana cewa wai wanda ya zo ya ce kada ka karɓi wannan shirin, wai ya kawo maka a to yanzu da Allah maganan ɗaukar ilimi a ƙasan nan, shin a kowace jiha ba ta da kwamishinan ilimi dama? Babu abin da ake warewa na budget a harkar ilimi? Eh, duka ina da misalai da zan iya bayarwa. Shi yasa na so in yi amfani da StreamYard domin nuna wasu bidiyoyi a matsayin dalili da kuma hujja. Maganar da wasu ke yi kullum suna cewa wai kada a tsere mu, a tserewa nawa? Ai na rantse da Allah, ba ƙasashen Turai ba, billahi allazi la ilaha illa, ko kudancin Najeriya a wallahi babu lokacin da za mu kamo su, ballantana ƙasashen Turai. Yanzu ku je ku bincika jihar Lagos nawa aka yi mata budget. Jihohin na arewa sai ka haɗa kusan jiha bakwai kafin ta kai budget ɗin jihar Lagos ita kaɗai. Irin waɗannan ababe na rayuwa fa sai da Allah ya jawo annabi yi masa tahziri, ba shi yake nufi ba, al'ummarsa yake nufi. Yana ce masa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, jujjuya waɗanda suka kafirta cikin garuruwa ta hanyar gine-gine da ababe na rayuwa. Allah ya ce wa annabi kada wannan abin ya ruɗe ka. Sai ya ce jin daɗi ne na rayuwar duniya ɗan kaɗan. So masu maganin cewa wai komai ya zo a shiga wai saboda kada a bar mu a baya, a to bari baya kuma tun yaushe aka bar mu a baya? Sannan maganan wai a kada a tsere mana, ai ba wai ƙasashen Turai ba, kamar da na faɗa, na rantse da Allah ko kudancin Najeriya ba za a cimma ba, ballanta na ƙasashen Turai, in dai wannan abin ake magana. So zan zo zan yi magana akan maganan Malam bin Usman. Malam bin Usman da ya fara fito da maganan nan, Allah ya saka masa da alkhairi, daga nan ta fantsama. Kafin shi akwai waɗanda sun yi maganan nan a ɗaiɗaiku da muryarsu ba ta kai aji ba, ba aji ba. Shi kenan, me zai faru? Sai yanzu aka taso. Na dai tabbatar da cewa duk wani ɗan wata mata da mace ta haife shi a Najeriya, duk yadda yake jin isa da riƙa a gidan boko da turanci, bai isa ice Malam bin Usman ba akwai wani turanci. Wannan kuma babu istisna'i, duk gwamnan da ke arewacin Najeriya kowaye, babu wani gwamna da zai ci yana jin wani turanci wanda Malam bin Usman bai ji. Balma hasali a duniyance ta turanci, Malam bin Usman yana jin turancin da da yawa daga cikin gwamnonin nan ba sa yi wannan turancin. Malam bin Usman ko gaban bature ya tsaya yana turanci, baturen ma wallahi ya san Malam bin Usman ya iya turanci. So inda da a ce akwai amana, ya faɗi cewa ya karanta abin nan, ga kuma fejikan da cikin matsalan nan suke, akwai ajanda kaza, akwai ajanda kaza, akwai ajanda kaza. Amma wanda bai kai Malam bin Usman ba, la a ilimin boko, ballantana a zo a harkar addini, wai shi zai zo yana ƙabaltar Malam bin Usman akan wannan matsala. So in Allah ya yarda, idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu da daddare, mu kan ba za mu haƙura ba. Wannan shirin za mu ci gaba da buɗe mai wuta, don ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba, kuma kowa ya kawo shi. In ma kuma zan buɗe layi, kuma zan ci gaba da shiri ina buɗe layi. Duk wani malami a ƙasan nan ina ƙalubalantarsa wanda yake ganin cewa abin nan babu matsala, dan Allah in ya isa mu haɗu da ni da shi, in na buɗe layin waya gani gashi, ya ga yadda za mu ƙare da shi. Allah ne fa ice ha antum ula'i tuhibbunahum, ga kunan kuna son mutanen nan, wala yuhibbunakum, Allah ce ba za su so ku ba. Da Allah faɗa mu, shin masu ɗauko shirin nan da masu goyon bayansu, Allah ne zai yi gaskiya su su yi ƙarya, koko Su ne za su zama maƙaryata, Allah ya gaskiya. Yanzu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba zai so ka ba, faɗa min randa maganar Allah za ta zama akasin haka ƙarya ne, shi wannan mutumin ya gaskiya, faɗa min. Na faɗa nake cewa gashi kwanan nan wayannan mutanen dai da suka ɗauko wannan abin da sunan za su taimaki mutane, su ne fa suka zo da tsarin cewa a yanayin da ɗan Najeriya yake ciki ba zai taɓa yiwuwa ba idan ana so ƙasar ta tafi daidai sai an siyan masa da mai ₦750, sannan al'amura za su daidaita.
Bankin Duniya ya ce ƙara farashin fetur ɗin ne kaɗai hanyar da za ta ceci gwamnatin Tinubu daga sake ɗaukar nauyin biyan tallafin fetur a kaikaice.
Ga rahoton nan.
Yana mai shawartar mahukuntan na Abuja da su mayar da litan man fetur ɗin ta koma ₦750 daga farashin da ake sayar da shi a halin yanzu. Bankin ya ce da yiwuwar gwamnatin idan bata ƙara farashin litar man fetur ɗin ba, ta ci gaba da biyan tallafin man fetur ɗin da ta ce ta cire. Yanzu haka dai, litar fetur ɗin ta kai ₦680 a Katsina, da 690 a Kano, da kuma ₦700 a waɗansu jihohin arewacin arewar Najeriya. Da wannan tsadar litar fetur ɗin dai, da yawa daga 'yan Najeriya sun jingine motocinsu na hawa, duk wada ta ɓangaren farashin kayan masarufi ba a basu a baya ba wajen tashin goron zabi a ƙasar. Wani abu da yake neman ɗaurewa 'yan Najeriya kai shine yadda suka ji kwatsam Bankin Duniya na shawartar gwamnatin ƙasar na ta ƙara farashin litar fetur ɗin. Wasu na ganin babu abin da ya kawo hannun Bankin Duniya a sha'anin ƙayyade farashin abin da ya shafi Najeriya, yayin da wasu ke ganin watakila hakan ta faru ne ta dalilin yawan ciyo bashin da ƙasar ke yi daga Bankin Duniyar da sauran wurare masu alaƙa. Masana da dama dai sun sa kafa sun shura wannan shawara ta Bankin Duniya, suna mai ba gwamnati.
Kun ji wanda fa suka kawo wannan tsarin wai da sunan za a taimaki mutane, su ne fa wanda suka kawo tsarin cewa a halin da ɗan Najeriya yake ciki, daga yadda yake siyan mai ₦600 da wani abu, a siyan mai ₦750, kuma wai su ne za su ji tausayinka, su ne za su taimake ka, su ne za su ba da menene agaji. Sai wasu suke ganin wai kamar za su yi wa mutanen nan wayo, bari mu karɓo tsarin, bari mu zo mu canza shi. A ku tambayi duk 'yan siyasan nan, shi Bature ko wa'annan mutanen kun ɗauke su wawaye gidada, ba su kusan abin da suke yi ba, ku kuka san abin da kuke. Ku faɗa min yau, wani gwamna ne zai yadda suna jam'iyya da wani ya ba da kuɗi don a gudanar da abu kaza, sannan wancan yana ma gwamnan antifati ya gane, sannan kuma su gaba da tafiya da shi, bai ɗauki mataki a kansa ba? Ku faɗa min. So na tara dalilai da abubuwa da kamar da na faɗa, zan zo zan yi program da daddare, zan buɗe layi. Wannan babu istisna'i. Duk wani malami a ƙasar nan, wallahi ban cire ma kowa hula ba. Duk wanda yake ganin abin nan daidai ne yana da ta cewa, to ga mu gashi. Ko ka kira ni namban wayata ka nema ka ce kana son yin magana da ni, mu tattauna da kai. Tambayar guda biyu ne zuwa uku. Na farko, na ɗayan nan, yanayin da ɗan Najeriya ke ciki, yana siyan man fetur a ₦600 da wani abu, sai wani ya zo ya ce sai an siyan masa da litan man fetur ₦750. Mai wannan tsarin mai tausayin mutane ne, mai son su ne, ko maƙiyinsu ne? Duk malaman da ke goyon baya wannan abu, muna buƙatar amsan su a wannan gabar. Tambaya ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ismul ishara, ya nuna, ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ga kunan kuna son mutanen nan, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku. Tambaya, shin masu wannan tsarin Allah ne zai yi ƙarya, su gaskiya suke yi, koko su yanzu su ne maƙaryata, Allah ne mai gaskiya? Ina buƙatar wannan amsar. Sannan a ƙa'ida ita ce tambaya ta uku, mutumin da Allah ya ce maƙiyinka ne, idan ya zo maka da wani abu alheri kake tunani asalan zai zo maka da shi ko sharri, ko da da sunan alheri ne? Abu na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani alheri ya same ku, abin faranta, wato in tamsaskum hasanatun, in wani abu mai kyau ya same ku, Tasu'uhum, sai abin ya bakanta muku rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, in ku wani bala'i ya afka muku, ya farahu biha, sai su farin ciki da shi. Dala muna tambaya ga duk wanda ke goyon bayan wannan abin, shin Allah ne zai yi ƙarya, kai ka yi gaskiya? Allah cewa idan wani bala'i ya afka muku, farin ciki suke yi, idan wani abu mai kyau ya same ku, su kuma wato baƙin ciki suke, ba sa so. Don girman Allah, kai wa kanka adalci. Yayin da Allah ya san abin da zukatan kowa ke ɓoye da shi, sai ya ce maka ga wani mutum idan bala'i ya afka maka farin ciki yake yi da abin, in abu mai kyau ya same ka baƙin ciki yake da abin. Sai kuma wannan mutum sai ya lulluɓo wani abu, sai ya ce gashi ya zo zai taimake ka da shi. Don girman Allah, wannan taimakon wannan bai kamata mutane su tsaya su shiga taitayinsu ba? To amma wasu so suke wai sai Allah ya yi ƙarya su su zama gaskiya. Amma dama ka yadda kana musulmi, Ƙur'ani gaskiya ne. Maganan Allah da ya faɗa ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa wa man asdaqu minallahi qila. To wayannan tambayoyin guda huɗu farko, kafin in zo karatu da daddare, ina buƙatar amsan su. Yanayin da ake ciki, ɗan Najeriya na siyan man fetur naira 600 da wani abu, wani ya zo ya ce sai an siyan mai da shi 750. Tsakaninku da Allah, wannan mai jin tausayin mutane ne ko maƙiyin mutane ne? Ɗaya kenan. Abu na biyu, Allah ya faɗa mana cewa idan wani abu mai kyau ya same ku sai su baƙin ciki, idan wani abu na bala'i ya afka muku sai su farin ciki da shi. Wanda bala'i zai afka ma yi farin ciki, alheri ya samu ya baƙin ciki. Kana ganin abin da zai zo maka da shi, ko da zahirinsa alheri ne, taimakon ka zai ko ba zai zo maka da shi ba sai in yana da wata manufa. Abu na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ha antum ula'iga kunan kuɗin nan tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku. To tunda Allah ya ce ba za su so mu ba, wanda suka ɗauko wannan abin, shin har yanzu Allah ne ya faɗa da ya ce ba sa son mu ƙarya yake yi? Ko a'a, Allah ya yi gaskiya? Idan Allah ya yi gaskiya maganar da ya faɗa ya ce ba sa son mu kuma ba za su so mu ba, to ta yaya za a yi wanda yake maƙiyinka ne ya ɗauko abu ya ce gashi, kawai ka rungumi abin ba tare da kowane irin tunani ba? Sannan wanda yake maƙiyi mafi yawanci yakan zo maka da abin da yake alheri ne asalin shi, ko abin da yake ruguza ka zai yi. Wannan shi ne. So wa'annan mutanen idan sun yadda cewa Allah ya yi ƙarya su sun yi gaskiya, to za mu karɓa. Amma in dai sun yadda cewa Allah ya yi gaskiya, su suka akasi maganan Allah, to babu ranar da wani maƙiyin Allah zai kawo tsari mu yadda da tsarinsa. Wallahi muna kan tsarin Allah. Wannan ita ce magana, wannan ita ce matsayinmu. Kuma in Allah ya da Allah ya kai mu da daddare, idan Allah ya kai mu da daddare za mu sa. Kuma wannan duk malaman da in an samu wani malami yana goyon bayan abin nan, to ƙofar mu a buɗe take. Yawwa, zan yi shiri da daddare, zan ajiye layin waya guda uku, layi biyu wanda za a kira da ɗaya wanda za a sa ta WhatsApp. Duk kuma wanda yake ganin yana da magana, dan Allah ko ba a shirin ba, in an tashi ya kira mu, mu da shi. Ina da abin da zan faɗa da yawa. Yanzu ku duba ku gani ciwon malaria da ake fama da shi a kwanan nan. Asali akwai tsarin taimakon mutane ta fuskar maganin malaria da allurorin malaria. Yanzu a 'yan kwanakin nan kusan gida guda za ka ga an samu da uwa da uba da 'ya'ya sun kwanta. Ka in ma ba su kwanta ba, a yanayin unguwanninmu da gidajenmu, wallahi da wuya ka samu gidan da za a yi wata ɗaya in dai akwai mutane a gidan wani bai kwanta zazzaɓi na rashin lafiya ba, malaria ta kayar da shi, ko malaria nan hakkisa tana yi. Ku je ku bincika ku gani. Sun yadda su ɗauki maganin malaria su kai asibiti da allurorin malaria kyauta don su taimaki mutane? Sun yadda su yi wannan? Ba su yadda su yi wannan ba, saboda dalilai da yawa. Sannan in an ce lokacin da suka zo da polio wai suna magance ta nan ne, wai saboda kada ta yi tsalle ta je musu can. Shi wannan shirin da suke kawa yanzu, shi ma idan yaran nan Ko da ba su yi karatu ba, shi ma tsalle matsalar yaran nan zai je musu can, ko akwai abin da suke nufi ne? Duka waɗannan ina da bidiyo. In Allah ya kai mu da daddare, a yi haƙuri, in mun shawo kan streamer ɗin, bidiyo zan sa, sannan za mu buɗe layin waya. Yauwa, wanda dai za su je su karɓi kuɗinsu, su je su karɓa, ba za mu hana ba. Ko maganan kuɗi a ciki akwai, tabbas akwai, ba magana ba ce ta ji ta ji ta ba labari ba ne. Za mu saka, za ku ji cewa akwai kuɗi. Su kuma mutanenmu, duk harkar da aka ce muku akwai kuɗi a ciki, to sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka faƙin mai ƙi da yaddan mai da ƙin mara yadda ba shi zai samu mu kuma mu fasa faɗar abin da mu muka fahimta ba. Ai dai sauƙinta da yake Allah ya gama ƙure ma kowa gudu, ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wata'ala yana madakata. Akwai mutuwa ɗaya kenan, sannan akwai lahira, tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ɗan iska, mutumin banza, fajiri lamba ta ɗaya yana iya miƙewa ya ƙaryata mutumin kirki lamba ta ɗaya. Wannan ba bakon abu bane. Da haka manzon Allah ya faɗa mana cewa dama sai a ti alan nasi, zai zo wa mutane sanawatun khadda'at ko sinunun khadda'at. Za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya faɗi magana a ce gaskiya yake yi, sannan mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake yi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, maha'inci ya faɗi magana a amince masa, mai amana ya faɗi magana a ƙi, wato wanda yake da amana a yi ta tsoratar da shi. Duk zaka gani, kuma gashi ne yanzu muna gani, babun mamaki ba ne. Allah ya gama magana da ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Zai tashi alkiyama, liyajziya alladhina asa'u bima amilu. Ku duba yankunan muku gani, duk karatun bokon da ake a yankunan mu a Afirka har yanzu fa abin da ake, kuna da arzikin man fetur a nan, amma babu inda za a tace man fetur ɗin a nan, sai an je can, sannan sai a tato, sai a dawo muku da shi. Kuna da inda za a yi mai za a haƙo zinari a nan, amma babu inda za a sarrafa zinarin a gyara shi, sai an kai can za a sarrafa zinarin a dawo muku da shi. Kuna da inda ake haƙar uranium a nan, amma babu inda za a sarrafa uranium ɗin a nan, sai an je can sannan a gyara shi, a sarrafa shi, a dawo muku da shi fa. Haka fa suka mai da mutane fa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka mu haɗu da 'yan uwa in an jima da daddare da izinin Allah, ƙarfe 9:30 zan zo muku da wannan shiri kamar yadda na yi alkawari. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure, Allah ya yafe mana. A yi haƙuri, streamer ɗin ne ya samu matsala. Insha Allahu, da izinin Allah. Assalamu alaikum. Insha Allahu, idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu da daddare, to za mu abin nan ƙarfe 9:30. Assalamu alaikum warahmatullahi.